Barkan mu da haka. Da fatan za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV da kuma Hausa GTV domin samun ƙwarin gwiwa na tura muku videos masu muhimmanci irin wannan. 'Yan sanda sun cafke saurayin da yake yaudarar 'yan mata ya gudu da wayarsu ta hannu. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta cafke wani saurayi mai suna Muhammad wanda ya ƙware wajen yaudarar 'yan mata ya ce yana son su, inda daga budurwar ta saba da shi sai ya yaudare ta ya gudar mata da wayarta ta hannu. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda Abdullahi Kiyawa ya fitar a yau Laraba, dubun matashin ta cika ne bayan ya da wata budurwa inda take zaune a Sharaɗa ta kai ƙarar Muhammad Saifullahi ofishin 'yan sanda na yankinsu cewa ya yaudare ta ya gudar mata da waya da ta karanta. Ta ce matashin ya zo gidansu ne ya kuma nuna yana son ta, ita kuma ta amince da shi, amma daga bisani sai ya karɓe mata waya da ta ƙaninta ya ranta a nakare. Budurwar ta yi wa ofishin ƙarin bayani cewa lokacin da ya karɓe musu wayoyinsu sai ya wayance da cewar ya yi da makullin babur ɗinsa ne, a inda a lokacin da suke neman makullin babur ɗin ne shi kuma sai ya ranta a nakare. Kiyawa ya ƙara da cewa jin haka kwamishinan 'yan sanda Sama'ila Shu'aibu ya umarci dakarun kankace kwabo wato Pop Ada ƙarƙashin SP Abdulrahim Adamu da su shiga farautar wannan bawan Allah, a inda suka kama shi kuma ya amsa laifinsa a zuwa aka kama shi. To Allah ya shirya mu, Allah ya raba mu da son zuciya. Kar mu manta kuma a ƙarshe danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode.